Mabudin sai ya sauko, sai ya buɗe Ka'aba, manzo Allah ya shiga ya nafila. Yana cikin Ka'aba aka sauka, yana cikin sallah aka sauka mashi da wannan aya: Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati. Ana ga manzo Allah kada kwashe mabudin. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya gama ga abin da Allah ya sauka, je ka bashi mabudin. Karba aka yi, aka yi shi ya karɓa. Sai ya karanta lisanul arabiyyul mubin. In an karanta ya san me ake nufi, ba kamar ni da kai da su mun koya ba ne. Kuma da muka koyon, akwai abin da da shi zai yi bayani sai ya wuce ni da kai da muka koya. Ka sa ya zama yaren mutum. In aka samu bature da ke jin turanci sosai, to turancinsa akwai abin da ko ka je makaranta ba ka zama professor ba ko emeritus ko ka wuce ma emeritus, in akwai shi, to bayanin da zai yi akai wani abu kai ba za ka iya ba. Domin bayanin ka abin da ka gani a rubuce ne, akwai abin da kuma ba za a rubuta ba wanda yake al'ada ne na yare, ba dole ka san shi ba. To saboda haka da an magana da larabci Qur'ani ana ja sun san me ake faɗa, ba mu san mun je makaranta ba. Saboda haka sai da ce ina ka karɓo mu karɓa, ai ba wai mun dawo maka da shi don mun rasa yadda za mu da mabudi wanda muna da yadda za mu da mabudi. Allah ne ya saukar da aya a kai ce a kai na ce eh dai aya, sai ce inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa la sharika lahu wa ashhadu annahu shi ke sai ce ai dole musulunta. Allah ya ce a mai da hannun shi, ba suna ce shi kafin ce bar Allah ya ce baka tun da mabudin yayi shekaru a gidan, a mayar maka da mabudin. Shi ke da manzo Allah ya ce a mayar masa da mabudin. An ce kuma har yau mabudin da hannun zuriyar su ne. Ya zo ya mutu, aka bar ma ɗan uwansa Shaiba. Da ya mutu kuma a ƙarshe ɗan uwan nasa ya mutu, sai aka ba ɗan shi kiɗin. Har yanzu kiɗin na hannun zuriyar su ne. Inda Allah ya riga ya bar shi hannun ya zauna hannun su ke. Inna Allah, Allah ya'murukum, yana horon ku, an tu'addul amanati, ku mai da amana, ila ahliha, wajen inda take, kar ku canza ta daga inda take. Ai ma'atumina alaihi, wato wanda aka amince aka bar masa amana min al-huquqi. Malamai suka ce amana iri uku ne. Akwai amana tsakaninmu da Allah, akwai amana tsakaninmu mu ya mu, akwai kuma amana wanda yake na Allah ne kawai. Amana tsakaninmu da Allah, duk abin da Allah ya ce ka aikata to ka aikata shi, amana ne, ka ɗauki alƙawari tsakaninka da Allah. Ya ce ka yi, ka yi. Ya ce ka bari, ka bari. Wannan amana ne, dole ka yi shi. Sannan amana na biyu shine waye ka karanci kuɗinsa, waye ka ari kayansa, waye ya baka ijiya, waye kuka yi wata mu'amala da shi. Wannan ka kiyaye, ka cika shi da kuka alƙawari, wannan amana ne. Sannan sai amana na uku wanda yake na Allah, kullum ka zama ka kaɗaita Allah shi kaɗai da kuma kana ma Allah kyakkyawan zato. Kar ka zo kana neman wani abu, kana son wani abu a wajen Allah, ka ce Allah ba zai baka wato ba, ka ma Allah kyakkyawan zato ba, ka sa amana Allah. Bayan ya gaya maka cewa ana inda zanni abdi, ina nan inda bawa na yake zato na, kai zaton Allah ke yi kuma zai maka, to zai maka ne. Wannan amana aka yake. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Wato nazalat, ma ya ce wannan ayar ta sauka ne da ma haza Aliyu radiyallahu karramallahu wajhahu, lokacin da Sayyidina Ali ya karɓi wato miftahal Ka'bati, mabudin Ka'aba, min Usman ibn Talha al-Jahmi, daga wajen Usman ibn Talha wa salinaha, mai gadin Ka'aba, qahar ko kasran, da ƙarfin tsiya. Lamma qadima annabi, da manzo Allah ya zo Makka da amal fati, lokacin da aka ci Makka da yaƙi, wa mana shi Usman ya hana Sayyidina Ali, ko ya hana Sayyidina Ali, ya hana manzo Allah, ya hana kiɗin don a shiga Ka'aba. Wa qala, sai ce law alimtu annahu rasulullahi, da na san annabi ne, lam amna'ahu, ai ba za hana shi ba, sai an bashi. Fa amara rasulullahi bi raddi, manzo Allah ya ce a mayar masa da ki, an gama biyan buƙatar da za a yi da ki. Wa qala ilayhi, wa qala, sai ce haka khalidatan kalidatan. Manzo Allah ya ce ga ta nan na dawo maka, kuma ba wanda zai karɓa har a wurin kiyama. Khalidatan talidatan. Fa ajaba min zalika, wannan sai ya buga kansa. Fa qara'a lahu ala al-ayati fa aslama. Ana karanta ayar shikenan sai musulunta. Wa aqahu Inda mauti, kuma lokacin da mutuwarsa ya zo, manzo Allah ce.